Ga ɗaya daga cikin alkhairin Ahmad Bola Tinubu.
Menene alkhairin?
Wallahi tallahi, na farko cikakken musulmi ne, kuma mahaddacin Alƙur'ani ne. In masu maganan wannan maganan ƙarya suke, mahaddacin Alƙur'ani ne.
Shi shugaban ƙasan?
Mahaddaci, a Maiduguri haddan Alƙur'aninsa. Duk wanda suke zagin sa a kaza kaza, yau gashi Allah ya gwada wa mutane.
A wace zawiya?
A wace zawiya? Gwani Madu Gwani Kwalo a nan.
Alhamdulillah.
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 Alhamdulillah Rabbil Alamin.
Alhamdulillah Rabbil.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Mun saurari jawabin wannan mai tallata Bola Ahmed Tinubu ɗin. Ba zan ce malami ba ne kai tsaye, duk da yake wasu suna cewa malami. To amma ban mu ga wata alama daga inda yake magana take nuna cewa malami ne ba. Kawai mutum ne da aka hira da shi daga cikin gama garin mutane. Ni ɓangare na ma na fi ganin ya fi kama da jahilan 'yan jagaliya waɗanda ake iya ba su ₦5,000 a ranar zaɓe domin a canja musu ra'ayi. Ban kalle shi a matsayin wani cikakken mutum wanda za a mayar da hankali a kansa ba. To amma dai bidiyon sa yayi trending, kun dai ji yanda ya rantsuwa da Allah, ya rantse da Allah, ya rantse da Allah, Bola Ahmed Tinubu hafizin Alƙur'ani. Kun dai ji yanda ya faɗa. Kuma mun ji bidiyon da aka riga ya shahara, wanda shine karatu ɗaya da aka taɓa ji Tinubu yayi, shine ya gaza karanta Fatiha. Abin takaici, kalmar farko alhamdulillahi rabbil alamin, kalmar alhamdu ɗin nan da ke cikin ayar alhamdulillahi rabbil alamin daga cikin suratul Fatiha ta gagara faɗa. Alhamdulillah ya kasa cewa alhamdulillah, na ce alhamdulillah. Aka yi gyara aka ce alhamdulillah, ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, ya ce alhamdulillah. To kaga wanda zai fito ya ce wannan ya haddace Alkur'ani, ba wai mutane rainawa hankali ba, kansa ya rainawa hankali. Ya gamsu cewa shi mahaukaci ne, ya sallama cewa shi ba mai hankali ba ne, ya yadda ya fito duniya ya magana irin wacce ko da mahaukaci zai, ta yadda in an gaya masa sunan mahaukaci bai ma damu ba, saboda ma ya san shi ɗin mahaukaci ne. In banda haka, yaushe mutum zai faɗi waɗannan kalaman? To shi sa na ce bai cancanta a kula shi ba, bai cancanta a yi magana a kansa ba. Amma dai na ga bidiyon yana ta yawo, mutane suna ta magana a kai. Na san cewa ciwon abin da ya aikata da damuwa a ce musulmin arewa, mutumin arewa ko ma ba musulmi ba ne, wanda yake karɓar gashi a ƙarƙashin wannan gwamnatin, zai fito irin waɗannan maganganu, zai iya wa Allah ƙarya, zai iya wa manzon Allah ƙarya, zai iya rantsewa da Allah akan ƙarya, ya wanke ƙarya, ya ƙyalanta ƙarya. Ai dolen dole hankali ya tashi in aka duba yanda yanayin arewar ke tafiya da kuma yanayin yanda daga cikin 'yan arewar ake samun irin waɗannan. Dole hankali ya tashi idan aka duba yanda 'yan arewar ke wato ɓaɓatan suna neman mafita. Kenan babu ranar fita, kenan babu ranar fita. Inda irin waɗannan su ne 'yan arewa, to babu ranar da ɗan arewa zai fita daga matsala. Domin ko Netanyahu ne zai zo ya mulke su, in dai zai ba su kuɗi. Kaga abin da aka yi a Gaza, kaga abin da Netanyahu ya yi. To duk irin ɓannar da kake tunanin Netanyahu ya yi, na rantse maka da Allah, da a ce zai zo a ce a arewacin Najeriya ya yi irin wannan ɓannar, da za a ba wani kuɗi a 'yan arewa, sai ya fito ya ce mutumin kirki ne. Wato ku gane, a mutane akwai waɗanda ba su yi imani da komai ba sai kuɗi. Annabi ya riga ya bayyana mana su. Ta'isa abdud dinar, irin su ne waɗannan halakakku waɗanda suke bautar kuɗi kenan. Mazala ya ce fa in u'tiya minha radiya, in an ba shi kuɗi sai yadda. Komai ɓannarka, in ka ba su kuɗi za su yadda da kai. Wa lam yu'ta minha sakhita, aw kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, in ba a bashi ba sai ya fushi da kai. Komai kirkinka, komai nagartarka, zai fito ya zage ka, caccake ka, ya ci mutuncinka saboda ba a bashi ba. To irin waɗannan mutanen masu bautar kuɗi su ne tushen matsala a ko'ina. Irin su ne ke zama masu karɓar cin hanci da rashawa, ko da yake a baka kuɗi ma ka zo ka ƙara ƙarya, shi ma rashawa ce. Irin su ne ke zama informant ga 'yan ta'adda. Irin su ne ke zama komai da ka sani dai, wanda shine cin amanar ƙasa, cin amanar tsaro, cin amanar zagon ƙasa ga tattalin arziki, cin amanar talakawa. Duk wanda ya kasance yana bautawa kuɗi kawai, yana gina komai ne a bisa buƙatar kuɗi, ba tare da duba da cewa kuɗin na halal ne ko haram ba.
Ba tare da duba da cewa abin da zan yi daidai ne ko ba daidai ba ne, kawai shi abin da zai samu shine kawai hangensa. To haƙiƙanin gaskiya wannan mutumin ya cancanci uƙuba mai girma a cikin al'umma. Shi yasa ƙasashen da suke ɗaukar tsatsauran mataki akan maciya amana waɗanda suke miƙa wuya ga kuɗi, za su iya karɓar cin hanci da rashawa, za su iya satar kuɗin gwamnati, suke ɗaukar matakin kashe su, sun kyauta. Domin yanzu wannan mutum da ya fito yake waɗannan maganganu na ƙarya domin kare gwamnati, gwamnati bata ba shi kowane irin muƙami ba. Ya kake gani ran da aka ɗauki amanar talakawa aka ba shi, wanda talaka zai ji tausayi? Duk wannan dambarwar da ake, duk waɗannan matsalolin tsaron da matsalar talauci da take damun mutane, suna mutuwa da yunwa, bai damu ba, ya fito yana waɗannan maganganun. Yaya kake gani idan ya hau kujerar mulki a ce wannan an bashi wani muƙami? Ya kake gani an bashi ministan tattalin arzikin ƙasa, an bashi ministan kaza, an bashi kaza, duk wani muƙami da zai riƙe, wanda yake da irin wannan ra'ayin to zai gina shugabancinsa ne akan doron me zai samu kawai, babu ruwansa da halal ko haram, babu ruwansa da makomar talakawa ko makomar ƙasarsa. In ban da haka, me ya kai musulmi ya fito ya waɗannan kalaman? Sannan wani abin mamaki, menene alaƙar nagartar shugaba da kakace ya haddace Ƙur'ani? Me alaƙar nagartar shugaba a gwamnatin demokuraɗiyya da kace musulmi ne? Ƙarshen rashin kunya ne mutum ya fito a cikin siyasar demokuraɗiyya ya riƙa yaban wani, kawai yaban da zai masa a matsayinsa na shugaba ya ce ai kawai nagarta ce tunda shi musulmi ne. Shugabancin Najeriya ba ma gwajin shugabanci ne. Misalin da zan baka shine, shugabancin Najeriya misalinsa kamar shugabancin matafiya ne. Kamar tafiya ce za ku tafi daga misali daga Kano zuwa Lagos. Daga Kano zuwa Lagos, idan aka ce ga ƙwararrun direbobi, wannan ƙwararren direba ne musulmi, wannan ƙwararren direba ne Kirista, amma wancan Kiristan ya fi ƙwarewa, wa za ka yarda ya tuƙa ka? Kiristan ko musulmin? Za ka yarda Kiristan ya tuƙa ka. Shin za ka ce saboda wannan musulmi ne, duk da hannunsa bai faɗa ba, bari ya ja ka, tare da ka san cewa ba ƙwararre ba ne, ya je ya jefa ku a rami? To haka shugabancin Najeriya ke, ba maguzan tsari. Ba shi da alaƙa da musulunci, ba shi da alaƙa da kiristanci, ba shi da alaƙa da maguzanci. Sannan yana da alaƙa da musulunci, yana da alaƙa da kiristanci, yana da alaƙa da maguzanci, yana da alaƙa da kowane addini. Mai hankali ya gane abin da nake nufi. Ina nufin ba shi da alaƙa da dukkan addinai ta hanyar wato yin abin da addinan suke so domin biyan buƙatunsu, ko da hakan zai cutar da sauran addinan. Haka shugabancin Najeriya aka gina shi, ba shi da alaƙa da wannan. Kawai alaƙa shi da kowane addini shine kowane addini ɗansa ne. Shi shugabancin Najeriya yana jagorantar 'yan ƙasa ne tare da ba su 'yancin kowa ya je addininsa, musulmi ya musulunci, kirista ya kiristanci, ba maguje ba maguzancinsa, ko wuta ko rana kake bautawa, babu ruwan kai. In ma ka ce ba za ka bauta komai ba, a tsarin demokuraɗiyya baka da wani laifi, za ka gina rayuwa ne a matsayinka na ɗan adam yadda ka ga dama. To tunda haka tsarin shugabancin Najeriya yake, to abin da ya kamata mai hankali ya fito ya faɗa ya ce wane nagartacce ne a siyasa saboda ya mana kaza, ya yi aiki kaza, ya yi aiki kaza. Amma a gaza faɗin wata nagarta ko wani aiki da ya yi, sai a buge da cewa ya haddace Ƙur'ani, bayan duk musulmi sun san bai iya faɗin kalmar farko ta alhamdulillah ba, balle zama alhamdulillah rabbil alamin ya iya faɗi. In ka ce bai haddace ko aya ɗaya a Alƙur'ani ba, baka kuskure ba, balle a tafi a ce a karanta ya haddace Fatiha, balle ya haddace Ƙur'ani gaba ɗaya. To saboda haka 'yan siyasar musulun musulun su ji tsoron Allah, su sani cewa shigo da batun musulunci da suke a siyasa suna ɓata musuluncin suna ne. Za su mai da musulunci ya zama addinin cuwa-cuwa, addinin damfara, addinin yaudara, addinin ƙarya. Haka za su mai da addinin. Domin wanda ba musulmi ba haka zai fahimci addinin idan suna cuso addini a cikin siyasa, suna jagorantar da shi da irin wannan salon. Shin ba su ga duk da nagartar Profesa Isa Aliyu Pantami da kasancewarsa malami, maganar cewa shi malami ne ba ita ake ba yanzu? Shi kansa ba cewa mutane yake shi malami ba ne, kawai abin da yake cetarsa kyawawan halayensa da kyawawan ɗabi'unsa. Ba hakan ce ta sa har ya shiga coci ba, wasu jahilai suke kallon ma kamar bai yi daidai ba? Tare da cewa ba bai fa je wakiltar addini coci ba, ba wakiltar addini ya je ba, ya je takarar wakiltar al'umma ne. To tunda wakiltar al'umma yake, zai shiga duk inda al'umma suke ne. Ba abin mamaki ba ne ba ɗan takara ya shiga har gidajen giya, har gidajen matan banza, idan wato akwai yiwuwar su kaɗa ƙuri'a. Idan akwai wasu kaɗa ƙuri'a tare da jama'arsa, zai iya shiga a matsayinsa na 'yan ƙasa, domin kawai abin da ake nema yawan wanda za su zaɓi wannan shugaba da yawan ƙuri'u domin ya ɗare kujerar mulki. Duka ana buƙatar ƙuri'a su. Ko kai fir'auna ne a Najeriya, ko kai fir'auna ne a Najeriya, idan ka zo zaɓe ka dangwala wani, to ƙuri'a ka sai ta mai amfani, sai ta masa amfani, sai dai in tsinuwar da take kansa ce ta bika.
Sai ya zama to duk inda ya je ya zaɓe kuma sai Allah ya sanya fushinsa a wajen. In ban da wannan, in ka ɗauki abin kawai a yanda yake, ka cire magana addini, za ka fahimci cewa kowa ya dangwala maka ƙuri'arsa za ta amfane ka. Ya rage na in ka zama shugaba, me za ka yi wanda ya dace? Kasancewar wane ya dangwala ma ƙuri'a, shin haka yana nufin bayan ka zama shugaba dole ka bi son zuciyarsa? Za ka gina shugabancinka ne daidai da yadda tsarin ƙasa da dokar ƙasa ta baka dama. Ko da za ka yi wa addinin ka wata hidima, za ka hidimta wa addinin ka ne a ƙarƙashin kyautatawa, ba a ƙarƙashin daƙile sauran addinan ka ce ba su da ‘yanci a cikin ƙasa ba. Ba wani wanda zai zo ko daga Makka da Madina za a kawo shi, kai kowaye inda zai tafi a tsarin demokuraɗiyya, sai dai in musuluncin zai gina gwamnatin musulunci. Amma in a tsarin demokuraɗiyya zai zo, to ba dole ba Kirista ‘yancin ya gina coci, dole ya ba shi so tsaro kamar yadda zai ba musulmi. Akan haka aka gina Najeriya. Kuma kai kanka a matsayinka na mai hankali, me adalci? Menene adalci a demokuraɗiyyance? In dai an ce tsarin za a tafi a kai, adalci shine hakan. Yin akasin hakan zalunci ne in har aka ce haka demokuraɗiyyar take. Idan ko aka ce a ba demokuraɗiyya za a yi ba, tsarin musuluncin za a yi, to shi kenan, dama ƙasar musulunci aka kafa, ba wani Kirista da yake da yanci a cikin, ba shi ya kafa ta ba. Ranar da shi ma Kirista ya kwaci mulki ya kafa ƙasa a bisa tsarin sa, musulmi ba shi da hurumin da zai ce ba zai bi tsarin ba, sai dai ya zauna a ƙasar ko ya hijira ya batta. To ita kuma demokuraɗiyya ba haka aka gina, an gina ta ne akan ku zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yi abin da ya dace a cikin ƙasar, kowa ya je addinin sa. To amma son zuciya na wasu malamai 'yan kasuwa waɗanda suke kasuwanci da malinta suna cakuɗa tsakanin ƙarya da gaskiya. To daga nan suka buɗe wa jahilai ƙofa, suke shigo da addini cikin siyasa, suke ɓata sunan addinin, suke gurɓata shi. Ba fa wai ina raba addini da siyasa ba ne, ya kamata mutane su gane. Amma ina raba addini da demokuraɗiyya ne. Ba ta inda za a yi ka cakuɗa tsakanin addini da demokuraɗiyya, amma siyasa shugabanci take nufi. Da haka shugabanci abu ne mai kyau a samu musulmai a cikin shugabanci. Ba zai musulmai su haɗe hannun su ce to su koma gefe ba. Kamar yadda muka ce, yana daga cikin adalci a ƙyale Kirista ya shugabanci. To kaga musulmi bai wa kansa adalci ba in ya ce shi ba zai shugabanci ba. Da haka shugabanci shi yana daga cikin addini, amma ita kuma demokuraɗiyya ɗin ka cakuɗa ta da addini, yaudara ce kawai kake wa kanka, yaudara ce kake wa al'umma ka. Da haka wasu malamai sun buɗe ƙofa, gashi nan jahilai suna yin abin da suka ga dama. Allah Ubangiji ya kyauta. Dan Allah, a irin wannan yanayi da wannan rayuwar ta yi tsada, ake cikin wannan musiba ɗin, ya fito waɗannan maganganu, ina tausayi, ina jin kai ga talakawa da al'ummar Najeriya. Da Allah mu saru wannan maganar. Wannan ɗaya ne daga cikin malaman ɗariƙa, ɗan uwan Abdul Jabbar Nasiru Kabara, ya yi maganganu masu kyau. Ya yi maganganu masu kyau a wannan fagen. Kamar da muka ce, in ana maganar shugabancin Najeriya, a riƙa cire ra'ayi na addini, a haɗu a gina ƙasa kawai. Da haka ko fasto yayi magana mai kyau akan shugabancin ƙasa, muna buƙata mu kawo domin ci gaban ƙasanmu da ci gaban al'ummarmu. Da haka ba magana wani ɓangaranci. Bari in saka mana jawabansa, maganganu ne masu kyau. Yana kokantawa akan yadda 'yan kasuwa, ba iya gwamnati ce ke tsawwala mana ba, har da 'yan kasuwa suke azabtar da talakawa. Fetur ya sako, ba za su sako da shi ba. Duk wata wahala da hannunsu ake azabtar da talaka. To wannan shine ya kamata, shine inda matsalar 'yan Najeriya take. 'Yan Najeriya su mai da hankali kan irin waɗannan matsalolin. Yawwa, amma su zauna suna magana wani ɗan ƙungiya kaza, wannan ba shine abin da ɗan Najeriya yake buƙata a yanzu ba. Ku je can ku yi wannan a inda ya kamata ku yi, a fagen karatu ko fagen ilimi ko fagen raddi na addini. Amma ana maganar shugabanci, ba wannan ne matsalar ku ba. Matsalar ku shine kawai shugaba na gari. Dan Allah mu tsaya mu ji abin da haka zalika ana magana kasuwanci. Ba matsalar ku addini ba ne. Matsalar ku shine 'yan kasuwa na gari. Wancan mai kanti ne musulmi zai cuce ka, wannan mai kanti ne ba musulmi ba shi kuma zai cuce ka ba. Wajen wa zaka siyayya? Shi wancan musulmi ne amma dan damfara, shi kuma wannan kirista ne ba dan damfara. Ko kuma kai kirista, wannan kirista ne dan damfara, wancan musulmi ne ba dan damfara ba, wajen wanne zaka je? Ko kai kirista, wannan shugaba ne azzalimi kirista, wancan shugaba ne adali musulmi. Ko kai musulmi, wannan shugaba ne adali kirista, wancan shugaba azzalimi ne musulmi, duka wanne za ku zaɓa? In dai ƙasa kuke so ku ci gaba, adalin za ku duba. Da haka bari mu ji abin da malam ya faɗi wanda yake da tsada, yake da muhimmanci game da ainihin matsalar tsada da tsawwalawa talaka da 'yan kasuwa da haɗin kan gwamnati suke wa talakawa.
Allah ya sa ku sauƙi, kuma wallahi sai kun mutu a daidaita sahu a haɗa kafaɗa. Allah ga ka ga azzaluman 'yan kasuwa muna da kuka ki amsawa. Ai mun gane ba gwamnati ce kawai take azabtar da mu ba, wallahi ba iya gwamnati ba ce. Gwamnatin da ya tashi a kasuwar duniya ranar suka ɗaga litan man fetirin ana. Yau ga 'yan kasuwar Najeriya suna faɗa ana tace mai, ɗan kasuwar Najeriya Dangote yana tace shi a Najeriya, ya sai ɗanya a Najeriya, ya kai Togo ya siyar. A je Togo a siyo a gun 'yan kasuwan Togo su ci riba, su dawo da shi a jirgin ruwa Najeriya su siyar su ci riba a Najeriya.
Wai a tumakan ma wani kalar tumakai shugabannin nan suka ɗauki 'yan Najeriya? To mu abin da muke so, ba ma son afuwarku, ba ma son jin kanku, a gun Allah muke neman afuwa da jin kai. So muke ku kuma matsa mana. Wallahi ba ma son ku duk abin da kuka shirya yi, ba ma so ku janye, amma dan Allah ku ki mutuwa, ku ki mutuwa. A cikin ku mu wanda zai kuma shekara 60 nan gaba. Wallahi 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah. Inna Allah yuridu abdan samhan iza ba'a wa samhan iza ishtara. Amma wallahi kaso 80 ɗin 'yan kasuwan mu azzalumai ne. 80 wallahi azzalumai ne. Su siyo abu ₦1,000, su siya 3,000, su ce riba suka ci. Allah ga ka ga azzaluman 'yan kasuwa. Muna da kuka ki amsawa. Ai mun gane ba gwamnati ce kawai take azabtar da mu ba. Wallahi ba iya gwamnati ba ce. Gwamnati inda kawo kaso 50, sai 'yan kasuwa su ba da hannu su ma kaso 50, sai zama kaso 100. Musiba kan musiba. Allah kai mana maganin baƙaƙen azzaluman 'yan kasuwa. A siyo mai a Togo, na Najeriya ake kaiwa a sayar a can, a je a siyo a dawo a sayar da shi a Najeriya a ci riba, mu kuma muna me?
To Allah saka malam alkhairi. Hakika wannan ita ce nagarta, abin da yayi kuma shine jarumta. Haka ya kamata malamai su riƙa mai da hankali wajen wato nuna wa gwamnati abin da ta yi wanda bai dace ba, ko nuna 'yan kasuwa abin da suka wanda bai dace ba. Sannan malamai su tsaya tsayin daka wajen wayar da kan talakawa akan talakawan Najeriya su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin fita daga matsalar da ake ciki. A kawo canjin gwamnati, a kawo shugabanci na gari. Ba wai musulmi da kiristocin Najeriya duka a shagaltu wajen yi wa juna tsurku ba. Dan dai kawai wancan ba addinin kuɗe ba ko ba aƙida kuɗe ba a cikin addinin, sai ka dage ba zai zama shugaba ba tare da ka san cewa nagari ne. Sannan daga yanayin yadda yake kamfen ma za ka iya fahimta zai yi ɓangaranci ko ba zai ba. In ka ga yana jan wannan da wancan, yanayi ya nuna cewa zai yi adalci. Amma da a ce tun daga kamfen ya fara cewa in ya hau, misali a samu kiristan da zai fito yana cewa in ya hau zai hana gina masallaci, ko a samu musulmin da in ya hau zai ke cewa in hau za mu hana coci, yana a wajen kamfen ya irin wannan musubatar bakin. Kaga wannan sai a ce dan kirista ya ki zaɓarsa bai laifi ba, domin ba zai so a hana shi addini ba. Shi ma wannan dan musulmi ya ki zaɓarsa bai laifi ba, dan ba zai so a hana shi addini ba. To haka ma a ɓangaren aƙida, sai a samu wani daga ɓangaren Ahlus sunna ya fito, a kalamansa sai a fahimci cewa yana ikirarin zai hana maulidi, ko zai hana wazifa ga irin masu yin wazifa, ko zai hana yan kadiriya yan anfasu misali. Daga yanayin kalamansa, dan yan ɗariƙo sun ƙi zaɓarsa ba su yi laifi ba, amma bai nuna alamun haka ba, ya nuna alamun zai wakilci al'umma ne. Me zai hana mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mara masa baya dan ƙasa ta ci gaba? In muka duba yadda shugabancin ƙasar yake tafiya, duk waɗannan 'yan duniyan da muke kawo, me aƙida su, a da ɓangare suke wakilta? Zaka tarar da cewa mutane ne da wasun su ma inda ka san me suka ƙudurce, yadda suke imani da boka da 'yan tsuba, ba za ka so ka kaɗa musu ƙuri'a ba. To da haka mu riƙa shiga taitayin mu, mu nutsu, mu riƙa manta da ɓangaranci, mu fi mayar da hankali akan nagartar shugaba. Maganar addini ko aƙida mu riƙa yin haƙuri da shi a babin siyasa, a babin demokuraɗiyya. Mu yi ƙoƙari mu zaɓi shugaba nagartacce wanda muke sa rai 100% zai kwatanta ita wannan demokuraɗiyya ɗin a yanda take da haƙƙinta. In zai kwatanta ba ta haƙƙinta, muna sa rai mu ji sassauci, duk da yake ba za mu ga daidai da yanda inda shugabanci ne na addinin musulunci ba. Domin kafa gwamnatin musulunci shine zai baka yanda kake so, zai zo da tsarukan, tunda doka ce da za a gina akan tsoron Allah da abin da Allah yake so da abin da Annabi yake so. To yanzu ba wannan tsarin ba ne. Musulunci yana da bai ƙarfin da zai kafa irin wannan gwamnatin ba yanzu. Mai ragewa musulmi sama da tsarin da kowane mabiyin addini shi ma ya haƙura ya bi, Kirista ne ko ba ma guje ko ma wani addini yake bi, shine a haƙura a kafa gwamnati ko da ƙarƙashin demokuraɗiyya ne, wacce take wannan gwamnatin shugabanta adali ne daga kowane addini yake, wanda zai kawo maslaha a cikin ƙasa, zai haɓaka tattalin arzikin ƙasa, zai ba da tsaro a ƙasa, zai samar da zaman lafiya a cikin ƙasa, zai wa kowa adalci a cikin ƙasa. Allah ya sa mutanenmu su gane, Allah ya sa mutanenmu su gyara. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.